Barka da wannan lokaci. Sunana Marshall. Wannan shiri naku na The Founders shiri ne dai wanda muka ƙudiri niyyar kawo muku labarurruka da suka danganci Kano, labarurruka da suka danganci mutanen Kano. Taken wannan shiri namu shine Get Inspired, wato shiri ne da yake da aniyar bunƙasa tunanin mutane, yake da ƙoƙari kuma ya ƙudura cewa matasa, 'yan kasuwa, mutanen da suke son su ga sun taimaki rayuwarsu sun yi kacibis da labarurruka masu ma'ana kuma na gaskiya, gaskiya da gaskiya. A cikin wannan shiri namu na The Founders mun ce muku za mu yi ninkaya a birnin Kano, mu kawo muku labaruka irin wayannan, ku saurare su, ku kalle su domin ku ɗau darsa, ku yi koyi da irin wannan labaruka. To amma kamar yadda kowa ya sani, mafi yawancin lokaci munanan labaruka, labaruka masu taɓa zuciya, masu girgiza tunani sun fi yawo, sun fi yamutsa hazo, mutane sun fi tura su, mutane sun fi kallon su, an fi yamaɗiɗi a kansu. Don haka mutane kamar irin su Ɗan Bello da suke satire ko jokes ko ma dai wani irin saƙo suke turawa, a kewaye suke da labaruka munana, musamman wanda suka danganci Kano, suka danganci Najeriya baki ɗaya, domin a kullum in ka fita a kan titi, a gida, a lungu, a unguwa, a asibiti, a makaranta, irin wannan labarai kake gani. Duk da mun san cewa irin ƙalubalen da muke fuskanta da irin koma baya da yankinmu na Afirka yake da shi, muka ga cewa ba za a rasa labaruka masu kyau ba, ba za a rasa labaruka da za su taimaka wa mutanenmu su samu hope, su samu faith, su samu belief cewa akwai wani abu mai kyau da za iya samu nan gaba. Amma a cikin wannan shiri namu na The Founders mun saki wasu episodes na wannan shiri wanda mun nuna muku kan titin Zoo Road, mun nuna muku kan titin Murtala Muhammad Way, gadar Alhaji Alhassan Aminu Ɗantata, mun gangara har irin su Gwarzo Road, mun nuna muku wurare da business ventures daban-daban. Amma sai aka wayi gari a cikin irin wannan kewaye da muke a jihar Kano, sai muka tsinci kanmu tare da wani mutumi. Wannan matashi ya ce asalinsa ɗan Kano ne.
Muna shooting businesses da wurare masu kyau a jihar Kano da kuma kasuwanci daban-daban. Guess what we found? Muna harkar mu sai muka tarar da wannan bawan Allah. Sai yake ta ƙoƙarin ya isar mun da sako ya ta ko ɗaukar ra'ayoyin mutane muke so mu yi, amma bari, me kake so ka ce ne?
A ga gaskiya mu barayi ne, ko ba haka ba? Mu aikin yi muke so gwamnati ta dinga ba mu. Muna cikin kangon nan, mun fi mu 100 a cikin kangon nan. Kawai jira muke mu a yi ruwa mu fita neman mu. Domin wannan sana'ar gaskiya mu mun gaji da ita, ko ba haka ba?
Ya kamar wannan ka ce ku barayi ne, me da me kuke sata?
Eh, gaskiya mun shi gida muke shiga.
Kamar ya mutane ba sa gidan za ku shiga?
Kwance da matarka za mu zo mu ci uwar babanka ya ka ba mu abin da muke so.
Wannan labari ne wanda zai tsorata mai kallo, musamman wanda yake zaune a Kano, wanda yake kewaye zai ga a kewaye yake da irin wayannan. Eh, tabbas wannan kuma ta wani ɓangaren ba abin tsoro ba ne. Kwanan nan na karanta wani, na kalli wani bidiyo na wani rahoto da aka kawo cewa London ta kasance wani gari da yake cike da barayi, barayin waya da sauransu. Sannan aka binkito wani birni Shenzhen da ke ƙasar Sin, wanda mafi yawancin wayoyin sata in aka binkito su za a tarar da su a can. To Kano gari mai faɗi da yake da mutane sama da miliyan 20, tabbas za ga mutane kala-kala, kowa ya zo. Wasu su nema ta hanyar halak, wasu su nema ta hanyar haram.
Kamar a'a, ina so na ji bayanin naka. Ka kai kamar tsawon wani lokaci kana wannan harka?
Ai ni babana ni wannan sabgar na fi shekara 5 ina yin ta. Tun daga Kaduna nake na zo nan.
Asalin ka ɗan Kano ne kai ko ɗan Kaduna ne?
Asali na ɗan Kano ne, amma a Kaduna na tare. Ina kawo.
Ya sunanka?
Abubakar Ismail.
Wani abu ne tunzura ka har ka fada cikin wannan harka?
Gaskiya wannan abubuwan abokai ne kawai.
Za ka iya tuna wani mai gida ka samu ko menene?
Eh?
Za ka tuna wani mai gida ka samu ya ja ka ciki ko?
Mai gida ne da ni babba ma kuwa.
Yana nan kuma da rai?
Yana nan hayar gasa.
Yana cikin garin Kaduna ke?
Yana garin Kaduna.
Kana shaye-shaye?
Ina shaye-shaye, giya ce kawai da bana sha, amma komai na kayan shaye-shaye ina sha.
Ya ce ba abin da baya sha. Duk abin da aka sani na shaye-shaye yana sha, giya ce kawai baya sha. Wannan ƙalubale ne ga matasa.
Na san matasa da yawa da suke shan sigari, suke shan shisha, wasu suke shan irin su maganin tari ko maganin bacci ko ƙwayoyi. Suna ganin cewa ba shaye-shaye suke ba saboda ba sa shan giya. To tabbas wasu daga cikin irin wayannan ƙwayoyin, wasu daga cikin irin wayannan wato abubuwan da kuke sha, kuna ganin ba ku sha giya ba saboda ita giya ita kaɗai aka faɗa a Ƙur'ani ko a hadisi, kuna shan abin da ya fi giya muni. Za ta gusar muku da hankali, za ta hana ku amfanin rayuwarku, za ta gajiyar da ku, za ta sa ku girma ku zama wasu tsofaffin mutane ba ku tsinana wa kanku komai ba.
Yanzu ma kayan shaye-shayen ma na siyo na haɗu da ku.
To yanzu wannan abu na an taɓa kama ka?
Ai kamu kurkuku ma sai dai kar a ƙara.
An kama ka ba?
Kama ni, an kama ni, an kama ni, har an gaji da ni.
To da aka kama ka aka hukunta ka, me yasa baka daina ba?
Gaskiya wannan baya sa mutum ya nutsu. Sai dai ya ƙara tangarewa. Da zan nutsu da tun na shiryu, inda kurkuku tana sa mutum ya shirya.
Amma me kake ganin za a yi wurin ya magance wannan ɗabi'u naka ka zama mutum normal haka?
Gaskiya sana'a ce da bani da ita.
Ba a taɓa baka sana'a ba a rayuwarka?
Rantse da Allah ba wanda ya taɓa bani sana'a.
Baka taɓa kai kanka zuwa wajen wani mai gida wurin wata sana'a hannu ka koya ba?
Ah, ina, ko ɗaya, ko ɗaya.
Shi bai taɓa neman sana'a ba, ko wani bai taɓa ba shi sana'a ba, kuma a haka yake ganin cewa matsalar ta saka shi cikin wannan shine rashin sana'a. Wannan magana ne ga matasa. Ba uzuri ba ne ba don ba a baka sana'a ba za ka je ka nema ba. Ba uzuri ba ne ba da za ka dogara da gwamnati ka ce gwamnati dole sai ta baka aiki. Gwamnati duk bata ba mu aiki ba. Akwai mutane da yawa a kewaye wanda za ka ga cewa mafi yawanci ma kaso 80 na mutanen Najeriya, kaso 70 at least na mutanen Najeriya dogara suka yi da kansu. Babu aikin gwamnati. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba ma ya kamata ya sani.
Amma a wannan harka da kuke yi, kace haura gida kuke yi. In kun ga abu akan hanya, misali kamar mota ko na abu, kuna iya fasa ku ƙwace ko menene? Kana satan mota?
Kuwa muna yi sosai ma kuwa.
Ka taba satan mota?
Sosai ma kuwa.
Ka taba satan irin ka haura gidan mutane ka saci TV da waye ba sa nan?
Ina da iyayen gida a Fanteka.
To in kun saci wannan kayan, ina kuke kaiwa ku siyar?
Fanteka muke kaiwa.
Fanteka. Akwai masu siya a wannan waje?
Akwai iyayen gidana.
Duk abin da ya kai za a siya.
Ko me na kai za a siya. Jirgi ne kawai da ba dan bai zo ba.
Jirgin sama ne kawai baka taɓa sata ba?
Ko bai zo ba, sosai ma kuwa.
Amma shi ka samu dawa ka shiga airport.
Wallahi na ɗauko shi.
Kai, wannan abin naka abin mamaki. To
Kana ganin mu ne a nan kana daina mu.
Na'am.
Ko ba haka ba? In ka gan mu a cikin gari, ba mu da kuɗi ne muke shigowa cikin gari. Idan muka nemi kuɗin mu, eh, mu koma.
A nan kuke rayuwa?
Ko sati ban yi ba da zuwa nan garin.
A nan kake rayuwarka amma?
Ni a cikin Nasara nake rayuwata. Cikin Nasara nan ne gurin rayuwar mu.
Nan cikin Nasarawa jihar?
Mun ci uwar mu dubu muna cikin Nasara nan. So mu nan ce malafan mu.
To ba ku wasu abubuwa a Nasarawa sai kun fita, ko a nan ma kuna yi?
Nasara nan ne gurin baccin mu.
Ok, nan gida ne kenan, ba a barna a nan.
Ba ma barna a gida. Amma idan muka tashi tsallaka kuma za mu je mu janyo ta.
Ya yi batun cewa sun fi su 1000 suna nan a cikin Nasarawa GRA, amma ba su cika barna a can ba sai sun fita, domin nan gida ne ko kuma nan wurin kwana ne. Ya nuna mana kango, wani fili wanda ya zama fili yanzu, wanda a da shine tsohon Daula Hotel wanda aka mayar da shi jami'ar koyon aikin lafiya, Nursing School, a zamanin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mulki Kano, ya sayar da wannan waje, ya nemi 'yan kasuwa sun zuba hannun jari. Ba mu da takamaiman me ya faru a daidai wannan gaba. Mun wayi gari ya koma wani investment daban. Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya hau mulki, wannan waje yana ɗaya daga cikin wuraren da aka rushe, wuraren da suka saba kango. Ba mu san me hangen gwamnati akan wannan waje ba. Me gwamnati za ta yi? Me ta tanada? Ta san akwai irin wannan mutane a cikin wannan waje?
Za ka iya tuna wani abu da ya faru, wata sata da kuka ko wani haura da kuka wanda abin ya tsaya maka a rai?
Gaskiya da yawa ma kuwa. A nan Bata ne muka ɓalla shagon. Ta sanadiyar wannan ɓalla shagon mutumin ya haukace ya zare. Saboda gabe sakamakon ba shi da wani jarin. Daga baya muka zo muka dinga da na sanin ba mu ci ma wannan abun ba. Eh, da bayan mun yi abun ma, daga baya muka ga ID ya dan san wa'ansu ma daga cikin jinsin mu. Ya dan wa'ansu san jinsin mu. Mu muna jin haushi ka san jinsin mu kuma mu ma abu.
Ya muga kamar mu ma ka san mu haka muke ji a ranmu.
Ok, ba kwa wani gida sai bare.
Ba ma na gida sai.
Amma yanzu ni yanzu tun da ka sani ni ma na sha kenan.
Alhamdulillah.
Na yi ƙoƙari a cikin wannan hira na sa ya saki jiki, na yi magana da shi cikin raha, ya ba mu bayanai da yawa. A ciki na mai wata tambaya da na ce wane irin aika-aika ko ta'annati ya yi wanda yake nadama ko kuma yake jin ba daɗi. Ya ce akwai mutumin da suka ɓalla wa shago a nan bata, wanda sanadiyar wannan ɓalla shagon ya haukace. Saboda wasu za su ce bai da tawakkali, wasu za su ce an gigita rayuwarsa, amma koma dai me ya faru, wa'annan su ne sila, kuma alhaki yana kansu. Amma a cikin batutuwansa akwai magana da ya faɗa, na tambaye shi ya taɓa kashe rai, domin ya ce da wuƙa suke amfani su tsorata mutum ko su caka wa mutum ko su bashi hannun rai ga hannun Allah. Ya ce ya taɓa kashewa, ban sani ba ko da gaske ke, amma ina fatan ba da gaske ke ba. Domin a yanayin bayaninsa ma sun nuna mana kamar tabbas ya sha wani abu, domin wani abun ne ma a hannunsa yake ƙoƙarin sha ɗin. Don haka ya yi ji a ransa ko ya yake ji, ya ce lafiya lau yake rayuwa, duk da cewa yana ganin akwai rai alhaki a kansa. Ƙarshe abin mamaki shine ya tambaye shi me burinsa, me mafarkinsa. Mutane da yawa ana neman kuɗi, yake halak yake haram, domin a yi buƙatu na rayuwa, a yi hidima. Shi bai da ita, saboda ya ce abokai kawai yake kashewa, a'a bariki kawai yake yi, a'a 'yan mata ne ma da shi ya ajiye. Wannan ba irinsu muke so mu binkito a cikin shirin The Founders ba, amma su ne labaran da muke iya gani kullum, su muke iya ji, muke iya gani da mun farka, da mun tashi, da mun kewaya, da mun duk inda muka yi. Munanan labaruka ne da abubuwa na ban al'ajabi da ban takaici a kewaye da mu.
To yanzu misali kamar a wannan yanayi da ake ciki na damuna ana ruwa, an ce wannan yanayi yana ba ku daɗin yin harkoki irin wa'annan.
Eh, ana yin abun da in ka ɓalla ma ba wai wani ne yake ji ba. So muna zuwa ƙofar ruwa mu siyo kayanmu, ko mu tafi Laraba Abasa mu je mu siyo wanda za mu yanke ma ba tare da kowa ya sani ba.
A cikin ɓalle-ɓallen da kake yi, shaguna kuka ɓallawa ko kuma gidajen kuka faurawa?
Gaskiya da damuna mun fi ɓalla shaguna, saboda damuna kuɗi muke so ne. Mu mun fi son kuɗi da damuna.
Ok, in kuka shiga shaguna kuɗin kawai kuke ɗiba wani lokacin ba?
Ko mu ɗau kayan kuɗi ko mu ɗau kuɗi.
A sata me ka fi son ka je ka tarar ka sata?
Na fi son tarar kuɗi.
In baka samu kuɗi ba fa?
Zan ɗau kayan kuɗi.
Kayan da za su ba kuɗi nan da nan.
Wanda za su ban kuɗi yanzu yanzu nan. Yawwa.
Su kai wannan abubuwa da kake baka nadama?
Wallahi ni na yi nadama. Ni na gaji ne da wannan rayuwar. Abba shekarar kwanan sa da hawa har yanzu gari bai wannan ba. Ni na gaji wallahi. Wallahi nake gaya ma. Wannan zaman yawon zaman nan zaman nan a ba. Ya abin dubawa ne.
Wannan labari mun kawo shi ne domin ya zama izina. An ce gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. Akwai batu da ya na cewa shekaru Abba a mulki ko watannin Abba nawa a mulki. Wannan gurɓataccen tunani ne. Gwamna yau ya hau gwamna yana gwamna, ba zai ɗauko ka ya ce ka daina zama ɗan iska ba. Yana ɗaya cikin aikin gwamnati ta tabbatar da tsaro ta kuma kama duk waɗanda aka san suna ƙoƙarin barazana ga rayuwar al'umma. Mun tabbata ya ce baya tsoron hukuma ma saboda an sha kama shi, an mai kamu har an gaji. Ba na tunanin hukuma ta gaji da kama shi, sai dai in shi ya gaji da kamu, kuma tabbas ba zai so a sake kama shi ba.
In muka ga wa'ansu suna sana'a su yara ƙanana da wanda suka girme mu da wanda ba su kai mu ba ma, mun ga sana'a suke, mu kanmu wannan abun sha'awarsa muke.
Iyayenka suna da rai?
Iyayena suna da rai.
To ya sun san wannan abubuwa da kake yi?
Wallahi ba wanda ya san ina wannan sabgar. Ni dai kawai na ce musu ina zuwa kasuwa.
Wannan ita ce kasuwar?
Eh, wannan ita ce kasuwar.
Kuma kana ɗaukar wani abu a cikin abin da kake samu ka kai musu?
Eh.
Kana kai musu, kana musu alkhairi?
Ai babana ina zuwa da kuɗi gida sosai ma kuwa.
A cikin garinku kai babban mutum ne kake so ka ce min, ko wani mutumin irin ka shigo Kano fatauci ko neman arziki, kun ka koma gida ka samu arziki ka koma kenan?
Eh.
Haka kake zuwa?
Haka nake zuwa.
Ya ce in ya ga matasa ko yara wanda ya girma ko wanda suka girme suna sana'a, suna burge shi. Wannan magana ba na tunanin da gaske yake. Saboda a gaban cikin hirar ya gaya mana cewa akwai wata irin ɗaya daga cikin yaransu ko karuwansu ko dadiransu da suke ajewa ta yi wa wani gori cewa shi fakiri ne ko shi bai da sisi ko bai da abin bayarwa, saboda sana'a ce da shi, kuɗin shi ba na kashewa ba ne ba a banza sosai, ba irin nasu ba. Sai ya koma ɗan fashi, ya koma mai aiki da cinyar kaza. Ban san ma ana cewa bindiga cinyar kaza ba ne ko cinyar sa ne, sai a wajen wannan mutumin.
Adadi ba za ka iya tuna adadin irin shaguna da gidajen da ka haura ba?
Gaskiya in babana na gaya ma, in ba na ma ƙarya ba, Allah ya tsina.
Me mutum yake yi in kun je za ku yi mai ƙwace ya ji tausayin ku, ku ji tausayinsa ku ƙyale?
Ai ba abin da zaka mana mu ji tausayin ka. Sai dai in ba mu ga abin da muka zo nema ba. Amma da mun ga abin da muka gani, kaman ga wannan da kyamarar nan, ba ta yanda za mu yi mu ɗaga mai kafa. Kawai samun zaman lafiyan sai ya ba mu ya tafiya sai mu ma mu tafiyar mu. Amma da yaƙi jikinsa ne zai gaya mai. Ba wai duka ko wani abu, makami za mu samu yanda za mu kifar da shi. Sai dai jini, ya dai ransa a nan Allah.
Ka taba kashe rai?
Ai babana, kan na ma ƙarya, in ran da na kashe ba zan ma ƙarya ba, na kashe.
To amma ya ka ji kana rayuwa ka san?
Rayuwa ta simple, ina yin ta normal, ba wata matsala da take tare da ni.
A daidai wannan magana da nake tambayarsa ya saci mashin, ya saci mota, ya saci waya, ya saci waya, ya ce ai jirgin sama ne kawai bai taɓa sata ba. Maybe akwai fariya, maybe akwai alfahari a cikin zancensa, amma akwai wauta, akwai shirme cewa in ya samu dama ma ya shiga airport zai saci jirgi. Ta yaya zai saci jirgi? So wayannan mutane, ina son ku gane yadda kwakwalwarsu take a juye da yadda suke tunani, suke kallon lamura. Kai yanzu sai a ce za ka iya fara business da naira 10,000 ko 20,000 ta zama miliyan 1, ka daga ganin kamar ba zai yiwu ba. To ga ɓarawo nan wanda yake ƙwace a cikin adaidaita sahu ko kuma yake sata irin dai wannan dai da yake mana bayani, yana da babban tunani cewa a satan ma zai iya zuwa airport har ya saci jirgi. Ta yaya? To ya kamata ka sa irin wannan tunani a cikin harkokinka da kuma yadda kake kallon rayuwa. Wani lokacin hukuma da kuma jami'ai in suna so su yi wata ƙundumbalar, an ce tunanin ɓarawo suke shiga, tunanin shi mai laifi suke shiga, ta nan suke iya gano ya aka yi, me yasa ya yi, kuma ya tunaninsa yake har a cin masa.
Amma kuɗaɗen da kuke samu, me kake da su?
Kuɗaɗen da muke samu amfani muke yi da su.
Wani irin amfani? Zaka ji wani ya ce aure zai yi, wani gida zai yi, wani sana'arsa zai ƙara jari. Kai me kake da naka?
Kawai rayuwarmu muke tafiyar da wuya da ita, kawai muna ci, eh, abu ba abokanai ba wannan mu ci ba mata, shine kawai. Yau da kullum ta fi ƙarfin wasa.
Ba ruwanka, kawai a shaye-shaye, a ba abokai, kana bariki kenan.
Shine kawai.
Kana da yarinya?
Eh, biyu ne ma da ni.
Ajiye su kai suna jira?
Ɗaya tana Kurmin Kogi, ɗaya tana Kwana Gafan.
Ta san sana'arka?
Sun san sana'a. In ba kai ɓarawo ba ne ba ma, ai ba za su ka ba. So za su ce kai bakiri ne, ba ka da ko sisi. Akwai wani aboki na, saboda haka an ce mai mutsiyaci ne shi, ba shi da kuɗi, ba shi da wannan. Ni na fi shi kuɗi, na fi shi kwanciya hankali.
Kuma kai ka san shi me?
Yaron ya koma sata.
Washe gari?
Yaron ya koma sata.
Saboda mace ta ce shi fakiri ne sai ya koma sata.
Washe gari ya koma sata. Ko masu cinyar kaza yake bi. Masu cinyar kaza yake bi.
Su waye masu cinyar kaza?
Masu bindiga yake bi.
Ok, masu bindiga kenan. Ya harkar yan adaidaita sahu da kuke, kuna shiga cikin adaidaita sahu kuma ku irin abubuwan nan na ƙwace adaidaita sahu?
Namu ne da mu, namu ne da mu.
Kuna naku adaidaita sahu?
Muna da ɓarawo namu wanda yake da adaidaita sahun.
Kawai shi aiki sai ya ɗauko ta ku shiga a abin.
Kawai mu duk lokacin da muke buƙatar sa za mu kira shi kuma zai zo.
Kawai a je a yi harka.
Ba za a rasa dama haɗin kai da irin waɗannan ba da kuma ƙwace da ake a adaidaita sahu, wanda shine dalilin da ya sa Kano a yanzu haka aka haramta yawon adaidaita sahu da zarar ƙarfe 10 ta yi, saboda daƙile irin wannan matsaloli na ƙwace, na fashi a cikin adaidaita sahu da sauransu. Wannan ya ba mu bayanin cewa a'a, su adaidaita sahun ne da su suna da mai adaidaita sahunsu, shi ma ɓarawo ne ɗan uwansu da suke kira a je a harkar. Jama'a da yawa sun san haka cewa haɗa baki suke yi da 'yan adaidaita sahun da ɓarayin ciki da sauransu. In kuka kula, in kuka saurara, in kuka nutsu da kyau, za ku ga cewa yadda waɗannan marasa gaskiyan Suka mai da hankali wurin yin rashin gaskiya. Suke tsara abin, suke yinsa da gaske. Kai, me zai hana ka tsara sana'a, ka tsara business, ka tsara investment da gaske da abokan arziki ku yi shi? In har za a samu dandazon matasa mutum biyar, shida, bakwai, takwas su haɗa ƙungiya su dinga ƙwace, ku haɗa ƙungiya ta mutum takwas, tara, ku tashi kamfani, ku tashi ƙaramin venture mana da zai iya canza rayuwarku.
To, ga mu nan dai, wato bayanai su kai bayanai. Wannan interview ga ta nan dai. Wannan dai kan titin Murtala Muhammadu ne, dab da Welcare Supermarket, kusa da opposite the Avenue. Sannan daga bayana ina iya ganin Bafi Furniture, daga nan akwai Hisense. Nan tsakiyar birnin Kano ne muka da wannan. Gashi ma ya juya ya tafi, dan nuna musu shi, juya juya, nuna musu shi, ya tafi ya bada wannan bayanai kuma ya ci gaba da tafiya.
Amma nan mu ma ran shiga.
Mu gane cewa a kewaye muke da mutane muggaye kala-kala daban-daban. Mu ƙara kula, mu ƙara tsaro, mu ƙara tabbatar da tarbiyyar matasa da tabbatar da tarbiyyar yaranmu. A cikin zancen nan ya ce kawai muna ganin su a hanya ne muna raina su, domin har Abdul da yake riƙe da kyamara muna wannan bidiyo ya ce inda a yanayin suke ko kwacen suka fito suka gan shi da wannan kyamara take hannunsa, tabbas za su ƙwace ta. Kuma na tambaye shi wace hanya ce ko wace dabara ce ko ya mutane suke yi ku yi haƙuri ku ƙyale su, ya ce babu wata hanya, salin alin kawai suka ce ka ba su, ka ba su, kuma ba duka suke ba, yanka wuƙa suke yi. Wannan abubuwa ne masu ɗaure kai, masu ɓata rai, masu sa takaici. Wannan labari ba wai sabon labari ba ne, ko ba mun kawo shi ba ne ba saboda ba taɓa kawo irin wannan labari ba. An kawo labarai da yawa da suka fi wayannan. Amma ina son mutanen Kano da mutanen Arewa da Hausawa hankalinsu ya kwanta. Irin wannan laifuka suna faruwa a yankunan da suke da yawan al'umma, suke da yawan kasuwanci, suke da kuma hasashe ko kuma yiwuwar ci gaba. A duk faɗin Afirka, Cape Town na South Africa ya fi kowane birni yawan masu laifi. Haka Johannesburg, haka in ka gangaro Lagos, haka za ka shigo har garin Kano. Ba har iya nan ba, har yankin Turai. In ka je irin su New York, ka je irin su Hong Kong a China, ka je irin su Tripoli a Libya, akwai duk irin wayannan laifuffuka suna faruwa. Sai dai al'umma, wannan bidiyo ya zama mana izina, mu ga ta wace hanya a ɗaiɗaikunmu ko kuma a cikin jimillarmu za mu iya ba da gudunmawa wurin daƙile irin wannan abubuwa da kuma tabbatar da matasa sun hau kan turbar daidai. Sunana Marshall H. Abdallah a cikin shirin The Founders, shirin da muka ƙudiri niyyar kawo muku tunanuka masu kyau, hanyoyi da dabarun kasuwanci, tattaunawa, magana ta brands, magana na business, magana na kuɗi, magana na arziki, magana na kasuwanci, magana na tunani mai kyau. Ku biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba da za su iso gare ku. Shalom.